Faru, yadda wannan tukunya ta ɓata rana tsaka aka neme ta aka rasa. Maƙwabta suka yi ta cece-kuce, amma lokaci kaɗan mutanen ƙauyen suka sa son zuciya da son kai, kowa yana raɗe-raɗin ya zai yi ya mallaki wannan tukunya shi kaɗai. Hargitsi ya faru tsakanin mutanen garin, kowa yana ganin shi ne wanda zai ɗauka.
Voice of Sadi.
Sadi ce, labarin tukunyar kuɗi. A ƙauyen Dutsen Kura mai nutsuwa da kwanciyar hankali, mutanen ƙauyen suna yin rayuwa mai sauƙi da aiki tuƙuru. Al'ummar Dutsen Kura sun dogara ne kan noma da kamun kifi da sana'o'in hannu domin samun abin da za su rufa wa kansu asiri. Duk da gwagwarmaya da suke yi, sun gamsu da abin da suke da shi. Wato har wata rana labari ya fara bazuwa game da wani abun mamaki na tukunyar sihiri mai iya samar da kuɗi mara iyaka. Labarin ya fara ne da wani dattijo mai suna Malam Musa, wani talaka ne kuma manomi mai tawali'u wanda ke zaune shi kaɗai a wajen ƙauye. Wata rana da yamma yana aiki a wata ƙaramar gonarsa, Malam Musa ya tarar da wani abu wanda bai taɓa ganin shi ba binne a cikin ƙasa. Tsohuwar tukunyar yumɓu ce mai ƙura, ya ɗauko ta da alamun mamaki a jikinta. Da farko ya ɗauka tukunya ce kawai, amma da ya kai gida ya wanke ta, sai wani abin sihiri ya faru. Yayin da Malam Musa ke share tukunyar, tsabar zinare suka dinga zubowa daga cikinta, kamar tukunyar tana da arzikin da baya ƙarewa. Cike da mamaki da abin da ya faru, ya kwashe wannan kuɗi, ya ɗauki kuma tukunyar ya kai ta cikin ɗakin. Ya yi saurin tattara duk kuɗaɗen, zuciyarsa na harbawa, bai taɓa ganin kuɗi mai yawa kamar haka ba a tsawon rayuwarsa. Bukkar Malam Musa ba ta jima ba ta cika da dukiya. Ya yi amfani da kuɗin ya sayi sabbin tufafi, ya gyara tsohon gidansa, har ma ya siyi abinci mai kyau kuma mai tsada. Jama'ar gari da suka lura da dukiyar da Malam Musa ya samu suka fara sha'awa. Ba su iya fahimtar yadda talakan manomi ya zama mai kuɗi haka ba, wanda ya yi gwagwarmaya a dukkan rayuwarsa zai iya samun irin wannan kyaututtuka marasa adadi ba. Wata rana Malam Musa ya kasa rufawa kansa wannan asiri, ya gaya wa babban abokinsa, wato Baba Usman, game da dukkan yadda tukunyar sihiri take samar da kuɗi. Baba Usman, wanda shi ma manomi ne mai fama da rashin imani, ya saurari dukkan wannan zance. Ya roƙi Malam Musa ya nuna masa tukunyar. Bayan ɗan lokaci sai Malam Musa ya amince. Da Baba Usman ya ga tukunyar sihirin tana aiki, sai ya yi mamaki. Tsabar kuɗi suka dinga zubowa ta cikin tukunyar kamar ruwan kogi. Idanun Baba Usman suka lumshe da kwaɗayi, nan take ya nufi tukunyar da kansa. Musa ya dakatar da shi. Baba Usman ya faɗa yana buɗe baki, "Ba ka buƙatar wannan kuɗin, me yasa ba za ka zo mu amfana da wannan tukunyar ba tare? Za mu iya yin rayuwarmu kamar sarakuna." Amma Malam Musa, duk da ya san bayanin abokinsa, sai ya girgiza kai. "Wannan tukunya kyauta ce daga sama. Ya zo gare ni ne kwatsam, kuma dole ne in kula da shi. Idan na raba shi, zai iya rasa sihirinsa." Baba Usman ya bar gidan Malam Musa yana jin haushi. Tushen sihirin ya haifar da wani abu mai haɗari a cikinsa, kwaɗayi da kuma son zuciya. Ya kasa daina tunanin arzikin da tukunyar take samarwa. Ba da jimawa ba, labarin tukunyar sihiri ya bazu kamar wutar daji a cikin Dutsen Kura. Kowanne ɗan ƙauye yana son ganin tukunyar. Duk tunaninsu ɗaya ne, idan an samu wannan tukunya su yi amfani da ita ta yadda suke so. Yayin da kwanaki suka wuce, ƙauye ya canza. Mutanen da suka san wannan labari suka dinga tunanin ta ya za a yi su samu wannan tukunyar kuɗi. Sun damu sosai. An yi ta cece-kuce tsakanin abokai da maƙwabta, yayin da duk suka yi ƙoƙarin ɓullo da hanyoyin shawo kan Malam Musa ya ba su tukunyar. Ko da sarkin ƙauye, Sarki Dauda, ya ji labarin tukunyar, sai ya tura masa wasu a cikin mutanensa domin a yi masa bincike. Wata rana da yamma, Amina, wata ƙaramar bazawara wacce take zaune da 'ya'yanta guda biyu, ta zo gidan Malam Musa. A hankali ta ƙwanƙwasa ƙofa, ya buɗe ta durƙusa ta fara kuka. "Malam Musa, ka taimake ni, mijina ya rasu kuma 'ya'yana suna fama da yunwa. Don Allah ina roƙonka ka bani tukunyar kuɗin sihirinka Kwana ɗaya kawai, zan baka rabin abin da ya samar min. Zuciyar Malam Musa ta ɓaci. "Amina, ba zan iya baki wannan tukunyar ba." Ya fara lura cewa yawan kuɗin da yake samarwa yana ƙara masa rashin nutsuwa. Ya samu dukkan biyan buƙatunsa, duk da haka ya kasa daina son ƙari. "Ki yi haƙuri Amina," ya ce a hankali, "amma wannan tukunyar ba albarka ba ce, tsinuwa ce. Ki cika aljihunki, amma ki tafi. Idan na baki wannan tukunyar, ba abin da za ta amfanar miki sai bala'i kawai." Amina ta fice tana kuka. Labarin ƙin amincewar da ya wa Amina ya baza ƙauye. Mutanen Dutsen Kura sun fusata, sun kasance suna mutunta Malam Musa, amma yanzu suna ganinsa a matsayin mutum mafi son kansa kuma mai son zuciya. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. A hankali mutanen ƙauye suka dinga mai barazana iri-iri, amma duk bai tsorata ba. Ba da daɗewa ba sai ga wasu gungun mutanen gari ƙarƙashin jagorancin Baba Usman suka taru a gidan Malam Musa da tsakar dare. Malam Musa aka dinga bubbuga mai gida. "Muna buƙatar ka fito ka ba mu tukunya. Ba za ka iya ajiye irin wannan abu mafi ƙarfi a gidanka kai kaɗai ba." Malam Musa da ya ji wannan surutai sai ya fito a hankali ya buɗe ƙofar ya fuskanci mutane. "Ba ku gane ba wannan abin da nake nufi. Wannan tukunya tana da hatsari, idan kuka ɗauke ta ba za ku iya da ita ba." Amma Baba Usman ba su saurari abin da yake cewa ba. Suka shiga gidan Malam Musa, suka samu tukunyar suka tafi da ita. Baba Usman ya riƙe ta da kyau sannan ya ce, "Wannan tukunya ta zama ta 'yan ƙauye gaba ɗaya." Ai kuwa jama'a suka dinga murna. Na ɗan lokaci jama'ar ƙauyen sun samu albarkar wannan tukunya. Kowa ya samu arziki fiye da yadda yake yin mafarki. An gina sabbin gidaje kuma mutanen Dutsen Kura sun yi zaman jin daɗi. Amma yayin da lokaci ya ci gaba, wani baƙon al'amari ya faru. Yadda wannan tukunya ta ɓata rana tsaka aka neme ta aka rasa. Maƙwabta suka yi ta cece-kuce, amma lokaci kaɗan mutanen ƙauyen suka sa son zuciya da son kai. Kowa yana raɗe-raɗin ya zai yi ya mallaki wannan tukunya shi kaɗai. Hargitsi ya faru tsakanin mutanen garin, kowa yana ganin shi ne wanda zai ɗauka. Wata rana da daddare aka nemi wannan tukunya aka rasa. Babu wanda ya san wanda ya ɗauke ta, amma zargi sai ya tashi. Baba Usman ya dinga zagawa gida-gida domin neman wannan tukunyar kuɗi, sai dai kuma bai ganta ba. Gabaki ɗaya ƙauye ya hargitse da cece-kuce da faɗace-faɗace. Yayin da kwanaki suka wuce, ƙauye ya ƙaru da tashin hankali ba tare da tukunyar sihiri ba. Tukunyar da suka samu ta ɓace da sauri. Mutanen da suka taɓa zama abokan arziki yanzu gaba ɗaya sun koma maƙiyan juna. Ƙauyen da da ya kasance wurin zaman lafiya ya zama wurin tashin hankali. Wata rana wata tsohuwa mai suna Kaka Zainab, wacce ta yi shekaru da yawa a cikin wannan ƙauyen, ta fito take faɗa musu cewa dole ne su tsaya domin su mallaki wannan tukunya cikin sauƙi, domin abin da suka aikata shi ya ɓatar da wannan tukunya. "Wannan tukunya la'ana ce," in ji ta. "Ba a taɓa nufin kowa da farin ciki, kuma duk mun kasa gane hakan. Wannan kwaɗayin da muka yi shi ne ya jawo mana wannan abin a wannan ƙauye." Jama'ar gari suna jin kunyar abin da suka aikata, suka saurari kalaman hikima daga Zainab. Sun gane cewa tukunyar sihiri ba albarka ba ce a gare su. Bayan makonni, a lokacin da ƙauye ke ƙoƙarin sake gina abin da suka rasa, Malam Musa ya koma cikin sauƙin rayuwarsa a wajen dutse. Ba su kuma samun tukunyar sihiri ba, wasu kuma sun ce ta ɓace kamar yadda ta bayyana, wasu kuma sun yi imanin cewa har yanzu yana ɓoye da ita a wani waje a ƙauyen, yana jiran mutum na gaba wanda zai zo ya ƙara ɗaukarsa. Amma abin da ya tabbata, mutanen Dutsen Kura ba za su taɓa mantawa da darasin da suka koya daga tukunyar kuɗi ba. Dukiya ta gaskiya, sun gane cewa ba a zinariya da azurfa take ba, amma a cikin kwanciyar hankali za su iya yin rayuwarsu cikin aminci.